الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 19 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 21 ga watan biyu, miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairi na duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna da cikin wannan littafi, wato Sharhul Kafiya Ashafiya, wato sharhin Nuniya. Yau za mu shiga cikin asalin kusan muƙaddim ko abin nan ɗin littafin, abin da malamin yake faɗi. Ga ɗabi'a irin ta waɗannan bayin Allah, za su yi wa littafi suna. Kamar misali, idan ka ɗauki kamar littafin wato Raudatul Muhibbin, idan mutum ya gani kawai sai ya ga littafin kamar an gina shi ne wa Nuzhatul Mushtaqin, sunan shi Raudatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. To idan mutum ya kalli sunan littafin, sai kamar littafi ne da aka kafa shi kawai saboda tunanin soyayya ko saboda wani abu. Sai ka shiga ciki sai ka gane ashe yana ƙoƙarin ya nuna mana yadda 'yan adam suke soyayya har wani yakan mutu saboda ita. Soyayya ta kashe 'ya'yan sarakuna, ta kashe manya-manyan masu kuɗi, ta ɗimauta mutane da yawa. To in har ɗan adam zai yi wani ɗan adam irin shi irin wannan soyayya har da zai sa ya rasa ran shi ko ya rasa duk wani abu nashi mai tsada saboda wannan, to yaya ga wanda suka so Allah so na gaskiya kuma Allah ya so su? Ya fito ko? To amma kaga in ka kalli farkon littafin zaka ga abun nan, amma in ya je can zai ce dukkan wani abu da zaka so a duniya ko wata soyayya da zaka yi a duniya, in dai ba za ta ba da soyayyar lahira ba, to soyayya ce wadda za a yi wanda abin da zai biyo bayan ta shine musiba radadi, tunda ba Allah a ciki. To amma in mutum ya kalli bangon littafin farko, sai ga kawai mutane na son littafin saboda wannan tunanin cewa ga abin da za yi magana. Sai an tafi littafin sai ya ce wannan shine ma hasali ma har sai da ya ɗauki soyayya ya kasa ta kashi wajen 40 da wani abu ko sama da haka. Ya yi bayani irin su, ya ce ga wannan, ga wannan, ga wannan, ga wannan, ko ma 60 da wani abu, na 70 mako 74, 74 ma. Ya ce soyayya ta kasu har kashi ɗai ɗai ɗai, kashi 74. Ya yi bayani a kansu ɗaya ɗaya bayan ɗaya a farkon littafin. To wani ya gani sai ga to lallai wannan littafin da ya gama fassara su gaba ɗaya, aka koma ya ce to wace ce ta gaskiya? Kuma in ɗan adam zai irin wannan, ashe min babi aula ma Allah irin wanda ta fi cancanta. To kamar haka ne nan ma za ku gani a farkon baitocin nan da so ya fara yi. A ɗabi'an mawaƙa sukan suranta wani abu, akwai khayal a waƙoƙi, wato mutum ya ɗauko wani abu ya suranta shi, abun babu shi sai ya suranta a haka ka ji kaman akwai. Kamar yadda in ba mu manta ba, shi ma malamin a can an yi magana guda biyu, aka ce ko dai malam ya haɗu da wani mu'attil ne kai tsaye suka haɗu suka tattauna suka yi jayayya, ko kuma ya suranta ne ya faɗi kamar dai gashi yanzu suna gardama da wani suka zama khasma ne, su biyu suke jayayya, cewa to in abin nan naka da gaske ne. Aka kai ƙarshe da muka gama aka ce to in an ƙiyarda to ai mubahala mana, a ji a tsine ma mai ƙarya. To wasu suka ce ba kowa, shine ya shiryo wancan ɗin, shine yake faɗin maganan shi mu'attil ɗin, kuma shi ke ba da amsoshi. Wasu kuma suka ce zai iya yiwuwa malam saboda Allah ya ba shi abin da yawa kuma ya yi rigima da mutane akan wannan, to zai iya yiwuwa kuma ya samu abokin jayayyan ne suka yi magana har ya kai shi ƙasa. Ya fito ko? To wannan ma za mu ga baitocin da aka fara yi so yake nuna mana aƙida irin ta Jaham bin Safwan, wanda shi bai yarda da sunayen Allah ba, bai yarda da kaza ba. An ce Allah na son wasu daga cikin bayi, ya ce in an sifanta Allah da soyayya an yi kamar yadda 'yan Shi'a su ma suka balle. Domin da aka zo aka ce ga Suratu Yusuf, ga yadda ta taho, ga abin da take karantarwa, ga abin da ke ciki, sai suka tungule gaba ɗaya suka ce ai suran nan sura ce tana magana akan garamat, akan soyayya. To.
To Allah ne zai maganan wannan, sai suka ce suran ma gaba ɗaya ba Qur'ani ba ce. Aka zo cikin Suratul Nur aka yi magana, tunda su ga manufan da suke so su tabbatar, dole sai sun ci mutuncin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce ga ayoyi sun sauka, Allah ya saukar da ayoyi, an warware maganan nan, wannan magana gaba ɗaya kitsa ta aka yi, ƙarya ne. Suka je su ma suran suka ture ta saboda ta tabbatar da ta kora abin da suke so su tabbatar. Ya fito ko? To waɗannan abubuwan yawanci za ku ga ana yin su. Duk abin da aka gani yanzu, ƙoƙarin da ake yi a ganar da mutane yadda za su samu aƙida mai kyau, ta yadda mutane za su san akwai firaq dalla, akwai ƙungiyoyi ɓatattu wanda sun abun nan ba sun saba ma abubuwan da ake so, sun ƙaurace, wasu sun kafirta ma kwata-kwata. To ana so mu san su don saboda mu ƙaurace masu. Ba abun wasa ba ne a ce ma yau Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana, ya ce Yahudu sun kasu kashi 71, Kiristoci sun kasu kashi 72, wannan al'umma tawa ya ce za su kasu kashi 73. Kashi 72 a cikin 73 nan duk 'yan wuta ne, guda ɗaya ne kaɗai wanda za su tsira. Su ne waɗanda ake so a tabbatar a cikin wannan abu. Su wane ne masu tsiran nan? Su ne a ta'ifa, shine su ne alfurqa annajiya, a ta'ifatul mansura. Su ne wanda za su tsira, su ne wanda Allah zai taimake su, su ne wanda za su ci nasara. Ni ko a tunanina, a ce ma yau ga wasu mutane har 73, a ce ma 72 duk 'yan wuta ne, to lallai abin nan zai ba mutum tsoro, ya yi tunanin cewa ya kamata ya san 72 nan 'yan wutan nan dan kada ya zama ciki. A ce guda ɗaya ce wadda za a tsira, to ya kamata mutum ya iya yanda zai yi a rayuwarsa kafin rayuwarsa ta ƙare, ya gano su wane ne ɗayan nan, saboda ya zama yana ciki, ya gano yana ciki ko bai ciki. In bai ciki, ya ƙoƙari ya shiga kafin ya mutu, dan shi kaɗai ne tsira. Ban sani ba ko ya fito. A lokacin da muka yi maganan nan cikin Alfarqu Bainal Firaq, sai da ya zo cewa yayi, sai ya tashi da ya kawo, sai ya kawo halakakkun a farko, yayi ta jero su, yayi ta jero su, yayi ta jero su, duka ya gama. Sannan sai a ƙarshe sai ya faɗi alfurqa annajiya, ya faɗi waɗanda su ne kubutattun, ya yi magana kansu. To wani ma yanzu shi bai ma da littafin, balle ma a ce ma mutum ya karanta na farkon har ya kai ƙarshen littafin ma, balle ya ji su wane ne. Ko akwai littafin? A ɗaga hannu masu shi in gani. To mun samu kai. To nawa kenan aka samu? Saura mun ci shuru. Sunan wani gwamna a ci shuru. Saura a ci shuru ne. Mutum nawa? Ɗaya, biyu, ga uku, uku nan. Kada kai akwai ko in babu ba za mu kulle ka. To huɗu, an samu huɗu nan. Dama nan an samu hadda shida. To saura baya. Yawwa, ga wani can, ga wasu can. Yawwa, kaga wanda ma na fi so a ce yana da shi, Allah ya sa gashi nan. Lallai ka kyauta baba. To kun gani. To yanzu mutum kaga wasu ba fi 10 ba, mata kuma su dago mu gani. In kika daga mana baki da shi, wane ne? Kun ji ma abin da na ce? To kuma kuke daga hannu? Daga mana hannu. Ku ji kuke daga hannu. Ka ji wala zani, wala zani? Eh, kai fa. Ya to ka gani, kada ka yi. To su wannan ba su ma ji abin da na ce ba, su suka da. Ta ne alfarqu bainal firaq. Guda nawa suke da shi a cikin ku? Ta, an sauke ko? A je dama ba ku ji wa da gaske. Mun ka daga hannu. To kun gani? To shikenan a aji. Mai Alkashful Gumma shi kuma da ya zo, sai shi kuma ya sa na farkon wancan, na ƙarshen da wancan ya sa, shi kuma sai ya sa su a Kashiful Gumma, nake son ce ba Kashiful Gumma, Kashiful Gumma. Da ya zo shi kuma Imamul Lalaka'i, shi kuma da ya zo wannan Tahir Bagdadi shi wancan, wannan kuma shi kuma sai ya ce to wannan nan ƙungiyoyi tun da labudda sai an san su, kuma a san halakakkun, a san na kirki, to shi kuma sai ya sa su a farkon littafin. Sauran yanzu su muke ta fama da su, yanzu muna magana akan Murji'a. To ku kuma ba ku zuwa a lokacin da ake karanta abin, kowa in an magana sai ya ce yana neman, yana can shi, wani ma zaman shi yake yana labarin sha wani wuri ba inda ya je.
Ganin dama ce bai yi ba, ba dama ce bai samu ba, ganin dama ce bai yi ba. Akwai wanda ba su samu dama ba, amma wasu gaskiya ganin dama ce ba su yi ba. To muna ta karanta yanzu shekara nawa muke yin littafin? Yanzu wajen shekara wajen tafi 5, tunda tun muna can markaz muke yi, yanzu mun dawo na tun cikin masallaci. To tun ma cikin masallaci muka cinye shekara 3 a can, muka zo muka cinye, muka buga can, muka koma tsohon markaz, muka je muka yi shekara 3, muka zo yanzu nan mun yanzu wajen shekara 10 muke nema kenan. Muna ta fama da littafin yana nan. To yanzu za abu ɗaya, wannan abu ne wasan da zaka koya cikin lokaci ɗaya. An yi shekara 10, har yanzu kusan rabin littafin muke. Ko dan mun ɗan gota rabi, ko ba mu kai ma rabi ba. Ya kawo su a farkon littafin, ya yi bayani a kansu. Sannan bayan haka nan ya zo ya sa ya ce to ga batattun. Yanzu batattun su muke ta magana. Muna magana akan murji'a, muna magana akan wanda ya shiga murji'an ma ya fita daga murji'ancin, ya gano mugun aƙida ce ya fita. Abin da nake so ku fahimta a nan, shi yanzu Kashiful Gumma, in muka ce ku ɗaga hannu, to ku ɗaga mu gani. Ehe, ta to ku kalli baya ku ga mutum ɗaya ɗaga hannu. Kun gani? Wai ciki ku kalla, kun gani mutum ɗaya ɗaga hannu can ko? Sai dai mu nan mu ɗaga mu ƙara ƙarfafa mai gwiwa, yan nan gaba su ce abin nan. Amma dai can baya yanzu Malam Bashir ne. Mata su masu Kashiful Gumma, ku ɗago hannu mu gani. Ina wala ta ko yana da wahalar samu, Malam Abubakar, in ana da gaske yanzu inda kuɗi ne za su littafi ya zama kuɗi da ko wanda bai da shi nan. Ai in yana da wahalar samu, magabata rubuce shi suke da hannun suka samu. Yanzu da mutane da gaske suke yi, ai da aka ji akwai kwafi ɗaya, komin wahalar samun sa, da gidanka sai an riƙa layi su zo su ansa saboda su kwafa. Ba da kai muka karanta ba na a wajen abin nan yadda da mutane ke zuwa na layi a wurin suna so su anshi abu guda. To ai da a ce mutane da gaske suke yi, wanda ke da shin suka ji basu da shi, to layi za a yi a gidan shi, kowa na jira a taimakai a bashi ya kwafa. To balle yanzu da za a je cikin awa ɗaya a yi kwafi 50, tunda yanzu akwai matsawa da in aka ja ka ce za a buga shi nan, kafin mu tashi nan wurin yanzu sun yi ma kwafi 100. Suna da kayan aiki sosai, inda in photocopy kake so, in mi kake so a yi ma. Kai dai ka ban maganan a matsayin muna ganin maganan nan ta wasa ce, ba da gaske muke ba. Ina gaya muku gaskiya ne sarahatan, ba so nake wulakanta ku ba, amma wallahi sai mun tashi da gaske. Matukan muna so mu tsira a lahira, to da gaske za mu yi. Ba za mu kamo sahabbai ba, ba za mu kamo tabi'ai ba, amma mu dage mu iya aikin da za mu iya yi. Su wanda suka biyo baya tabi'ai, Abu Muslim Al-Khawlani lokacin da ya tashi aiki tukuru zuwa ya aka ce har a wajen da yake sallah sai da ya ɗaura bulala. Ya ce ba za mu iya kamo sahabban manzon Allah ba, amma kuma ba za mu yi sakakin da za su gane ba su baro wasu a baya ba. So da haka idan ya tashi sallah da daddare ya ji zai bacci, sai ya ɗauko bulalan nan ya riƙa zabga ma ƙafafunsa. Kafin safiya ƙafafunsa sun yi jina-jina. Ya ce ba za mu kamo sahabban manzon Allah ba, amma so muke yi ranan da muka haɗu da sahabban manzon Allah kuma kada mu ji kunya, kada su keɓe su kaɗai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna so lokacin da suka nemi mu keɓe su, keɓe su da manzon Allah, mu ma mu matso, saboda su ma su gane sun baro mazaje a baya. Saboda haka in mun matso kusa ba za su kore mu ba su cewa kuka biyo, za su gane sun baro mazaje a baya. Don haka mun yi aiki tukuru a matsayin muna so mu kamo su ko ba mu kamo su ba. Ya dan fito? To kaga ko irin girman da aka bashi da irin abun nan, tabi'i ne fa, amma an yi magana cewa har sai da Allah ya mai wata irin karama wata rana, aka kama shi aka wurga shi a wuta, aka taso aka gan shi tsaye cikin wuta yana sallah. Aka ce ya zo Madina, Umar dan Khattab yana cewa a tashi a tarbe shi a sumbanci shi, wannan wani ne daga cikin mabiyan manzon Allah wanda Allah ya mai karama wadda ta yi kama da kusan kutankwacin mu'jizan da aka yi ma Annabi Ibrahim. Abu Muslim al-Khawlani kuma yana da abubuwa na ban mamaki da yawa, saboda daga cikin abin da aka faɗi bayan an faɗi wannan, aka ce daga cikin irin karamomin da aka bashi, wata rana ya fita daga gida ya bar matar shi lami lafiya lau, sai ya dawo ya tarar da ita ta yi fushi. In ya mata in ya magana ta ce ta yi fushi, sai ya ƙyale ta. Sai ya ce akwai wanda ya shiga tsakanina da baiwa Allah nan, Wanda ya shiga tsakanina da baiwa Allah nan bayana, ya Allah kai mai abin da kaga ya dace. Sai kawai matar da ta zo ta ziga ta, ashe wata ce ko ta zo ta ziga ta, sai ta makance matai. Ta makance, da ta ga ta makance ɗib, daga safiya zuwa yamma ta makance, ta tafi ta tambaya cewa gaskiyan magana ko wani abu. Da safe idan ta biyu ta tambayi malamai, su malamai ba su ce mata ne ya ko wani abu ba, sai suka ce ba wannan ba zai faru ba, tuno akwai abin da kika yi ma Allah. Ta ce ita ta tuno ba ta yi wani abun nan ba, tana ganin dai ba ta yi wani. Sai ce to ko dai kin taɓa Allah ko kin taɓa wani daga cikin bayin Allah. Ko muna gaya maku ku kiyayi bayin Allah, sai dai ba za ku ji ba, sai radda mutum shi ma ya makancan ko ya gurgance ko ya mutu ma gaba ɗaya, ranar da bai da iya nadama. Sheikh Abdulhamid Kishk kafin ya mutu sai da ya yi magana, ya ce Husnu Mubarak ya cutar da mu, ya cutar da addini. Ya ce wannan Husnu Mubarak da ake ce mai ba zai zama da wannan sunan ba, wannan mai sunan ba zai irin waɗannan aikin ba. Ya ce kuma ina gaya maku ku riƙe ku rubuta, tarihi ya gaya maku, insha Allahu ta'ala wannan bawan Allah ba zai gama da duniyan nan da kyau ba. Ya ce ko bayan na mutu za ku ga yadda zai ƙarasa, sai an kama shi an kulle shi a keji kamar yadda ake sa kanari. An sa shi ko ba a sa shi ba? Ba ku san magana ba, amma kun ga aikin. To shekara wajen 30 da nawa, wajen shekara 40 ya wannan magana. Ya ce wannan Husni Mubarak ba dai ya koyi yana goyon bayan Yahudu suna cin mutuncin addinin musulunci da musulmai ba. Ya ce za ku ga sai ya yi mummunan ƙarshe, kafin ma ya bar duniya sai an wulaƙanta shi, za a kama shi a sa a keji kamar yadda ake sa kanari. An mai ko ba mai ba? To kun gani. To saboda haka shi ma wancan da ta zo ta yi wannan abun, ya ce mata haka ta makance, suka ce ko kin taba Allah ko kin taba wani daga cikin bayan Allah, da haka ki je ki tunani. Ta koje ta tunani, ta ce gaskiya gidan Abu Muslim, ta je ta zuga mata shi, ta tafi ta je gidan shi, bai da za ta yi, aka kai ta gidan, ta ce wurin ka na zo, menene ya haɗa ni da ke? Ta ce na zo ne nemi afuwarka, me kika yi man? Ta ce duk yadda ka ga matarka ta zo ta yi daga baya, ni ne na zo na zuga ta, ni ce na zo na zuga ta, amma na zo ina neman afuwa. Ya ce Allah ya mana afuwa da mu da ke. Sai idan ta ya buɗe, sai idan ta ya buɗe malam Sani. To ka gani ya ka gani. To amma abin da nake so ku lura, masu irin wannan matsayin shi ke ma kanshi wannan ladabtarwan, saboda ƙoƙarin bari ko ba za a kamo sahabbai ba a je kusa da su. To mu fa, saboda haka na sha gaya muku maganan nan miraran wa tikraran, kuma ita ce sarahatul qaul. Wallahi in dai game da lahira ne, in dai game da lahira ne, to duk irin aikin da kake yi kada ma kai tunanin wai yayi isa ma, ko balle ka ce yayi yawa. Bai ma isa ba tukun, balle kai tunanin yayi yawa. Domin in aka ce an je lahira aka ɗauki duk aikin da muka yi, ƙaddara ma ba ma sabo, wallahi idan aka ɗauki duk aikin da muka aikata na daidai aka kwatanta shi da mafi ƙanƙantar ni'iman da aka yi mana, wallahi aikin nan ba zai biya ba. A ɗau ni'ima ɗaya da aka yi mana a sa aikin nan a ma'auni a gwada, to ba zai biya wannan ni'iman ba, to sauran ni'imomin fa. To kuma ni'iman da aka yi mana ba mu biya ba, kuma sannan muke neman a ba mu sabuwa har a yi mana kyauta, in dan saboda aiki ne me za mu samu? Ba mu biya abin da aka yi mana ba ma, balle mu tunanin ya yi rara a ba mu sabo. Da haka saboda haka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma sahabbansa, ya ce ikhwani limithli hadha al-yawm fa'iddu. Kun ga saboda irin wancan ranan, wallahi kowa ya tanaji, kowa ya tanaji. To kuma waɗannan abubuwan da ake magana su fa ana magana ne akan zai iya yiwuwa wasu su yi aikin ma, amma saboda mummunan aƙidan kuma abin ya rusa aikin. Waɗannan abubuwan da za a yi maganan ga masu aikin ma suna iya su yi aikin kuma su zo su yi wani abu da zai rusa aikin gaba ɗaya. Kamar a ce mutum ya shekara 10 ana gini, rana ɗaya a zo da bulldozer ta rushe ginin gaba ɗaya. To in kai ne kai ginin, kana da wata shekara 10 da za ka dawo ka sake ginin ne? Ya ɗan fito ko? Wannan shine magana ta farko kafin mu shiga cikin littafin. Kashi na biyu, littafin yana da tsari, watakila dole tun da muna tare da yawa ne, da a ce misalin mutane ba su da yawa ne akwai tsarin da za a bi na a ce in an ba da baitocin ma sai an haddato, amma ba zai yiwu ba, wasu ma ba su da littafin ma.
To amma dai abin da muke so a yi shine mu yanda za mu gane littafin. Za mu ɗauki baitocin da aka kawo kamar yadda ake kawo su shafi-shafi. Idan muka yi su, sai mu fassara gwargwadon fahimtar da za a iya fassarawa a gurguje. Ala wannan kamar yadda mai risala ya al'ujala, a bayyana a fassara su a gurguje kamar yadda muke yi wajen tafsiri. Kun ga idan aka zo wajen tafsiri, za mu ɗauki ayoyin mu fassara su a gurguje, sannan sai a zo sharhul kalimat, sai a fassara kalmomin da ke cikin masu 'yan wahala, su ma sai a fassara su. To kaga nan an fahimci baitocin, an fahimci kalmomi masu wahalan da ba za a iya fahimta ba. Bayan nan idan muka yi ta tafiya a haka baitocin suka ƙare, saboda ba dole ne rana ɗaya mu gama baitocin ba duka, don wasu suna da yawa. To idan aka gama baitocin, to daga nan ne kuma za a tafi sharhin da malamai suka yi ma baitocin, kowane malami da nashi. To a cikin shi mai littafin ya riga ya sauƙaƙa mana wannan, kowane malami da nashi, kowane malami da nashi. Idan kuka buɗa kamar can gaba, bayan an gama baitocin nan yanzu can za ku ga nan ba na farko da aka ce asharhu, sai aka ce qala al-allama ay Abdurrahman bin Nasir Sa'di, sai kaga aka fara da shi. To kaga za a yi nashi kenan. Idan an gama nashi akan dai baitocin, sai mu matsa gaba, sai mu ga an ce qala al-allama Muhammad Khalil Harras rahimahullah, wanda duk mun yi magana kansu. Idan aka gama nashi shi ma sai mu tafi can gaba, sai mu je mu ya danganta kowa ga nashi. Gashi can a shafi na 98, qala al-allama Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala. To a ciki ne za a samu baitocin da kuma ƙarin wasu wanda wasu suke da shi kuma su ƙara a ciki. Daga nan kuma mun gama, qala al-allama Salih bin Fawzan al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. Idan muka ce rahimahullahu kamar yadda malaman suka ce, yana nuna malamin ya riga ya mutu. Idan aka ce hafizahullahu, yana nuna malamin yana raye. Ya fito ko? Waɗannan su ne ɗan makullai na fahimtar abin. To haka za mu ɗauki abin insha Allah ta'ala. Ya fito? Akwai tambaya nan sai mutum ya magana nan kafin mu ci, kada sai na fita mutum ya dawo da ni baya, daga nan kuma ya faɗa. To wannan shine. Dan haka yanzu ga baitoci nan, kuma haka za mu bi su insha Allah ta'ala. Wanda bayyana in an zo sai a riƙa tuna mai, saboda wani lokaci wani muna iya mu zo can muna can, sai in an faɗi baiti ɗaya sai ya ce akwai nan ba a ƙasa. To kuma ba tsarin da muke so mu yi kenan ba. So muke mu gama baitocin sai mu ɗaukai kamar yadda muke ma wannan sharhul arba'un ɗinmu, mu yi baitocin, sannan bayan haka nan sai mu dawo ƙasa mu ɗauki kalmomin da ke ciki na, sai mu ce sharhul kalimat, sai mu yi sharhin kalmomin. Kun ga yafi ba da tsari ga wanda suke wani wuri su fahimci abin da muke nufi. Ya fito ko? To wannan shine. To yanzu za mu kalli baitocin. Ga goman farko nan, ya ce hukumul mahabbati thabitul arkani malis sududi bi faskhi dhaka yadani anna wa qadil husni naffadha hukmuha falidha aqarra bidhalika al-khasmani wa atat shuhudul wasli idh wa atal shuhudul wasli tashhadu annahu haqqun jara fi majlisil ihsani فتأكد الحكم العزيز فلم يجد فسخ الوشاة إليه من سلطان ولأجل ذا حكم العذول تداعت الأركان منه فخر للأذقان ما صادف الحكم وأتى الوشاة فصادفوا الحكم الذي حكموا به متيقن البطلان ما صادف الحكم المحل ولا هو استوفى الشروط فصار ذا بطلان فلذاك قاضي الحسن أثبت محضرا بفساد حكم الهجر والسلوان وحكى لك الحكم المحال ونقضه فاسمع إذن يا من له أذنان حكم الوشاة بغير ما برهان إن المحبة والصدود لدان. To wannan su ne farkon abin nan ɗin sunan. An ce ya kawo maganan so ne kamar yadda ɗabi'an mawaƙa suke kafin ya shiga abin da yake so, domin asalin abin ana so a tabbatar da maganan Wannan Jahmi wanda yake kore sunayen Allah da sifofin Allah. Kuma ita kanta so ai wata sifa ce ta Allah. Allah yana da khalilan, yana da waɗanda yake so. Allah yana son bayansa, yana son abun nan ba, yana son masu abun nan ba, yana son masu wanda suka ji tsoronsa, yana son wanda suka kyautata, yana son bayansa na kirki, yana son annabawansa, yana son salihan bayi, yana son abu. Su sai suka kore, suka ce wannan sifanta muhabba so wani abu ne wanda yake ba daidai ba, don haka Allah baya da abun nan din so. To shine ne yake cewa hukumul mahabbati thabitul arkani. Yace hukuncin so abu ne wanda yake tabbatacce ne, yana da ƙarfi ma, abu ne mai ƙarfi wanda yake yana tsaye da kanshi. Malis sududi bi faski zaka yadani, wanda duk yake so ya lalata wannan maganan ko ya ƙaurace ma wannan maganan ko ya hana ya ce babu ita, to bai da wasu hannun da zai bata wannan abu, ba wani hannun da zai iya bata wannan abu ya ce ba gaskiya ba ne. Anna ta ina ma mutum zai samu wannan abun, ina ma mutum zai samu halin yin wannan, amma ma'anan annan kaifa wa qadil husni naffadha hukmaha, bayan ko mai zartar da hukunci ya riga ya zartar da hukuncinsa, ya tabbatar da abun. Falidha aqarra bidhalika al-khasmani, dan haka ne shi yasa masu jayayya ma guda biyu suka tabbatar, kowa ya tabbatar da wannan. An masu jayayya su ma sun dawo sun yadda sun ce wannan abu gaskiya ne, cewa Allah yakan so, yana son wasu bayansa, kamar dan adam ma yakan so ya so wani. Wa atat shuhudul wasli, waɗanda suke shaidu masu sadar da maganan wannan suka zo, tashhadu annahu haqqun, suka yi shaidan cewa wannan magana gaskiya ce. Jara fi majlisil isani, wanda wannan abu ne ya gudana duk a wani matsayi na kyautatawa, wannan magana haka take. Sannan bayan haka nan fata'akkada al-hukmul azizu, dan haka nan sai hukunci wanda yake gagare wanda ba iya rusawa ya tabbata, aka tabbatar da wannan hukuncin na Allah tabaraka wa ta'ala kan wannan. Falam yajid faskhul wushati, ba a samu daman masu tsegumi su lalata shi ba. Masu tsegumi su ne wushat, waɗanda suke tsegumi an yi magana su je can su ce kunji kunji, an ce kaza an kaza an kaza, suka samu ba yadda za su yi ilaihi min sultanin, su samu hanyar da za su lalata wannan abu. Don haka abu ne wanda yake tabbatacce ga 'yan adam ma balle Allah tabaraka wa ta'ala. Wale ajali da, don haka nan ta dalilin wannan ne hukumul azuli tada'atil arkani minhu fakarra dhil azqani. Don haka nan waɗanda suke yin maganganu azulu masu zargi su ne uzul, waɗanda suke yawan zargi da wannan magana suna ganin ba daidai ba ne, daga nan abubuwansu suka yi rauni, duk abin da suka faɗi suka zo suka fi abin nan ya koma ba rauni, aka kada su suka faɗi da ƙeyama, suka faɗi a rigingine, kenan aka ɗauke su aka ranta masu da ƙasa akan ba su da wani dalili, sun faɗi ta ƙeya, wanda kuwa faɗi ta ƙeya ya lalace. Wa atal wushatu, sannan waɗannan kuma masu tsegumin suka ƙara tasowa suka tafo, fasada ful hukuma, suka samu hukuncin suka tadda shi, alladhi hakamu bihi mutayaqqan al butlani, su maganganun da suke faɗi suka je wani cewa babu wannan abu, suka tabbatar da cewa ashe lalatacce ne ma maganan. Yanzu sun zo sun taso sun gano cewa abin da suke hukuncin nan da shi suna cewa babu, ƙarya ne. Ma sadafa al-hukmul mahalla wala huwa istawfa shurut fasara butlan za butlani, suka ce ashe abin da suka yi hukunci a kai shi, abin da suka ɗauki abin ashe bai daidai ba. Saboda haka wa huwa istawfa ash-shurut wala istawfa ash-shurut, bai cika sharuɗan da za a iya yarda da shi ba. Saboda haka fasara za butlani, sai ya wayi gari abu ne wanda yake ba yiwuwa ma wani ya yarda da shi. Falidhaka qadil husni athbata muhdaran, saboda haka mai hukunci mai kyau ya tabbatar da hukunci gashi nan ana gani, bi fasadi hukumul hajri wasulwani, na maganan lalacewan hukuncin da za a ce a ƙaurace ma wannan magana ko a manta da ita, ba abin manta ba ne, hukunci ne tabbatacce mai hankali ko mai tunani zai riƙe. Wa haka lakal hukmal muhal wa naqduhu, sannan ya kawo maka hukuncin abin da ba zai yiwu ba da kishiyan wancan ɗin. Fasma, saurara wannan idan ya mallahu udhunani, ya wanda yake da kunnuwa biyu na ji na gaskiya, saurara ka ji menene gaskiya dan ai ma bayanin gaskiya ka riƙe, kakka riƙe shirme, za a zo ai ma bayani game da waɗannan abubuwan.
Aka ce hukumul wushati bi ghairi ma burhanin, su masu tsegumi, masu jita-jitan maganganu suna yin hukunci ne fa ba tare da dalili ba, cewa innal mahabbata wasududa ladani, suka ce wai so da kuma kan da kai, irin abin da za a ce na ba maganan shi, wai lidani, suka ce yan uwan juna ne, don haka babu shi. So daban, wannan daban, kuma suna nan akwai su. Waɗannan su ne baitoci. Na san da wuya a gane abin da ake so a ce kamar yadda aka yi magana. To abu ne wanda yake sai ya taso daga wani wuri sannan ya sa wani wuri. Amma dai yanzu an ji maganan so da ake magana, an ce Allah, za ku gani can gaba me yasa yayi waɗannan maganganun. Ce ga waɗanda suka yi wannan maganan, mutum ya khayyala yana da wata da yake so, ga abin da ya magana. To amma su waɗannan mutanen suna ganin ba ma son ga abin nan. Za su zo gaba su ce son da Allah ya ce ma Annabi Ibrahim Khalil, a ce Khalilur Rahman, ko son da Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Khalilani, su su ce duka ba wannan. To wannan kuma abin nan ne. Ko kuma a koma ana kore ma Allah sifa ta ji, ko sifa ta al'arshi, ko sifa ta ya daidaita kan al'arshi. To zai kawo shimfiɗa kamar nan da nan muka yi bayani a can baya, da aka zo aka yi bayanin, sai da aka wasu maganganu da yawa, sannan aka zo aka tabbatar da abin da ake so na asalin wannan. Asalin masu ɗabi'an masu baiti haka suke yi, amma an zo sharhi zai fito tangaran. Mu abin da muke so kawai yanzu mutum ya fahimci kalmomin a nan, me aka ce da wannan sharhin kalimat, har mu gama baitoci. In an zo sharhin malamai za su fara bayani, za ka ji tangaram abin ya fito, tunda ana ƙara ɗauko baitocin, ana ƙara ba da misali, ana magana. Sai fa an yi aiki ja, littafin ba sauƙi gare ba. In ka shirya a tafi da kai, in baka shirya ba ka yar, amma kuma za ka nema wata rana. Sau haka abu ko an ce yana da wuya, in ya zama dole, to dole ne sai ka yi ta yi. Domin yanzu ne za a samu duk waɗancan littattafan da na gaya maku ba kuma da su. To yanzu in kana da wannan, to shine zai zo Allah ya taimake ka, ka je ka ji duk waɗannan ƙungiyoyin, domin dukkan su waɗannan masu rubutun, duk da shi wancan Bagadadin ya daɗe sosai, ba da yanzu ba ne. To amma za ka ga wata rana wasu hujjojin da ake kawowa, za ka ji duk abin sun haɗe, an yi daidai. Wani lokaci ka ga masu sharhi sun zo sun ɗauko magana, tun da shi ya daɗe, ce to kamar yadda Ibnul Qayyim ne ya faɗi a nuniyarsa, ga ma'anan abin, ga yadda ake nufi. To kaga shi kenan za a iya abin ya fito fili, ko an juya a tafi a haka. Shine shi da abin da za a yi magana ya fito. Sharhul kalimat, ga sharhin kalmomin nan. Can a nan ba ta ɗaya ya ce hukumul mahabbati thabitul arkani. To arkani ɗin fa menene arkan? Sai al arkan ya ce jam'u rukuni, jam'i ne na rukuni, wa huwa janibu shay al aqwa, shine ɓangaren abu inda yafi ƙarfi. Dan haka in an ce wannan muhabba thabitul arkani, abu ne wanda yake mai ƙarfi, tabbatacce ne, akwai shi. Yan adam na da shi, kuma Allah ma yana son bayinsa, bayin ma suna son Allah. Har ma akwai sharuɗan da za a bi mutum ya tsare su, in ya tsare su sai Allah ya so shi. Ɗaya daga ciki kuma shine dama sanin sunayen Allah da sifofin Allah tabaraka wa ta'ala. Idan mutum yana so Allah ya so shi, to dole ya san sunayen Allah da sifofin Allah. In ya tashi roƙo, ya roƙe shi da waɗannan. To wannan zai sa mutum ya zo kusa da Allah. Mutum ya riƙa tadabburin waɗannan sunayen Allah da sifofi, kuma yana tadabburin abin da ke cikin Alƙur'ani, shi ma wannan zai sa ya zo kusa da abin nan ɗinsu. Sannan mutum ya sau, idan ka zo zuciyarka na so kuma Allah na so, sai ka fifita abin da Allah yake so akan abin da kai kake so. Wannan zai sa Allah ya so mutum. Ya fito ko? Daga waɗannan za a ci tafiya. Don haka kaga kenan dole sai an gano wannan. Malis sududi ai bi fashi dhaka yadani, aka ce wannan as-sudud ya ce alhajar wa tamanna, baya yiwuwa wajen ƙauracewa. Dan mutum ya ƙaurace ma wannan, ya ce bai yadda ba, to a ce ya samu hannun da zai rushe shi. Yadani kuma gashi can jam tafniya ne, yadani tasmiyatu yadin ne, bi ma'ana al-qudra. Amma nan abin da ake so a ce, wato mutum bai da ikon da zai tare wannan abun, ikon shine yadani. To shine lokacin da wasu in sun ɗauki yadanin nan, ko a ina kalma akwai inda take zuwa da ma'anarta. Da aka ce bal yadahu mabsutatani, ko kuma wato da aka ce ma Iblis ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadai, da aka zo da aka ce bi yadai, sai suka ce wai ba Allah nufin Allah na da hannu ba, wai bi quwwati ko bi qudrati ake nufi. Wannan shishigi ne aka yi ma Allah ta abun nan ba. A lugha ana iya cewa ya da abun nan ba, abun nan ɗinsu. Har wani ma idan ya ce, ya danganta ga yadda ake magana. Ana iya a zo a ce ma mutum idan ana magana ilimi, sai a ce lahu yadu tsula fi zalika, wato kenan yana da abun, yana ya san abun sosai, sai a ce yadu tsula, sai a faɗi mai wannan.
Idan ko mutum ya yi maka alkhairi, to kai kuma kana iya ka ce masa ai lahu alayya yadun. To hannu ya ɗauka yi ma haka, kana nufin ya yi ma alkhairi kenan, ya taɓa yi ma wani alkhairi, saboda haka kana so ka saka mai da waɗannan abubuwan. Ya fito ko? To waɗannan suna da amfani. Can gaba in mun zo masu gana abin nan ɗinsu, zaka ga ana magana kamar a ce mutum hatibu layl, a ce mutum ne mai itace da daddare. To malam Sani, ka tafi bacci? To an ce mutum yana itace da daddare, me ake nufi? Kai nake tambaya, ka ce irin ka biyu. Eh, yana itace da daddare. Tare da ka zai ba tare da kai yayi ka so kai da kai kai wani wuri. To kaga idan aka ce kawai aka zo aka fassara ba, aka ce ba wane mutum ne wanda yake yana yin itace da daddare, to abin da ake nufi bai da magana takamaimai, yana kwashe-kwashen maganganu ne kawai, hashu yake da shi, yana ɗebo abu jabu ya kwaso mutane. To sai a ce wannan hadha hatibu layl, kawai yana itacen dare. To itacen dare ko kaga za ka kwaso maciji, ka kwaso komi da abin da ka yayo, ka kwaso kara, ka haɗo da ke kashe shi, ka ɗebo itace ka haɗo ka kwaso, to kwaso ka kwaso shirme. To hatibu layl kenan za a abin nan ɗinsa da wannan.
Ya kamata mai wani gari sanda ya mai sanda.
Mai sanda ina?
Wanda aka ce shi kuɗin shi sanda sai ga
A ba shi ba ne. Hatibu layl. Kun ga wannan kaga luga ce, amma in aka ɗauke ta aka ɗauka a kaga da za a hatib daban, layl daban, in an zo abu ma'anansu daban, amma idan aka jona su sai abun nan ɗinsu abun nan ne ya fito ko? Sirrori ne waɗanda za mu zo mu yi tattarar da su wajen magana, wataƙila yanzu ne muke da damar maganarsu. Idan suka zo za su yi abun nan gaba, sukan yi mu kamar yadda muke cewa hannunka mai sanda. Muna da wannan maganan ko? Ai kaga da aka ce hannunka mai sanda, ana nufin kawai juya ya kalli sanda, akwai a juya kalli sandansa ne. To sai a ce iyaki a'ani wasma'i ya jara, iyaki a'ani wasma'i ya jara. To kaga in alluga ne ba zai fassaru ba, sai in su suka fassara ma. To wannan iyaki a'ani wasma'i ya jara, to shine muke matsayin mu ce mun yi ce hannunka mai sanda, to shine iyaki a'ani wasma'i ya jara. Idan kana so kai ma mutum magana, sai a ce kada ka fito mai tsaye kai tsaye, amma ka fito mai ta hanyar iyaki a'ani wasma'i ya jara. Ya fito? To iyaki a'ani wasma'i ya jara. To sai a ce kai yanzu in kai ne zaka ce, sai a ce kakka fito mai tsaye kai tsaye, amma fito mai ta hannunka mai sanda. To hannunka mai sanda kai ba ma'ana ce ka faɗi ba, amma kaga in aka ce a fassara a luga, ai ba zai fassaru ba haka nan in ba harshen ka sani ba ko in ba tsarin ka sani. Kuna dan gane abin da nake so in ce? To waɗannan su ne za mu riƙa kalla a cikin maganganun. A zo a ce kamar yanzu wannan ya yi baitocin nan ya yi baitoci, to sai a ce abin da yake yi hannunka mai sanda yake yi, iyaki a'ani wasma'i ya jara. Ya ɗan fito? To in ma dai da wuya a tafi a dawo, inda ya baka wuyan ka dawo da shi rana ita in Allah ya taimake mu sai mu ƙara bayani abun nan. Kada kuma in ce da wuya a yi irin nahawun islamiyya ko nahawu, in ka ce mutane to nahawu fa da wuya, ya su ce to ansa shi ne mu ƙi. To wanda ya koyar a islamiyya ya yi luga ya sai da ya fama da mutane. A wani ranar nahawu za su tafi suna, in mata ne su ƙi zuwa, in maza ne su ƙi zuwa. Dama duk islamiyyan da aka kafa in dai ta maza ce, to ba ta shekara ɗaya a fara ka gani, ana yin shekara ɗaya daga dan ta koma sai dai mutum biyu su zo. Su ma biyun suka zo su ce to karatu za a yi, su ce bai labari kawai, ba karatu, ba karatu. Daga nan islamiyya ta rushe. Duk islamiyyan maza ba ɗorara, ba wadda ta ɗore islamiyyan maza ce ta ɗore ta ana ta yi a ce ba ta rushe ba. Ni dai ban san ta ba wadda aka fara ba ta rushe ba. Za ka ga an kama ta rigi-rigi ranar farko malam a cika aji, a cika aji, wasu har su riƙa cewa ka Allah ya taimake mu da muka gano zuwa islamiyya. A ba ka ba su wata shida ka gani, za ka ga wallahi sun daina makarantar, ta rushe gaba ɗaya, ta rushe. Gara ta mata ma, mata ka na mata za su yi ta zuwa ina sauka yauwa, amma ina ka taba jin mazan aure sun yi sauka?
Eh, ina suka yi ta? Sai dai a soke, ana soke su yi, amma ba gara ba zan matan malawakar. Kai tun da kake yanzu ka taba jin an ce ga makarantar mazan aure za ta yi sauka? A ina? Imam Malik ina na can bypass. To an samu ɗaya a nan garin, ƙaro ɗaya. Mazan aure aka ce saukan mazan aure. Ku kuma kuna ya mutsa ne. Abinda ake nufi, inda aka ce yadda za a ce akwai saukan matan aure, gobe a ce akwai saukan mazan aure, wanda kuke faɗi wanda ake ya mutsa a islamiyya, a ce akwai maza a ciki akwai mata, mazan aure tsantsa. Kai, kuna son kai ne kawai, ni bai yadda ba, ni ba a nan garin nake ba ne. Za ka ce akwai a Faki Road mazan aure sun yi sauka na so suka yi sauka. Kai, to gaskiya an yi sa'a. Amma dai yanzu tun da kaji ana da yawa, da akwai da yawa har ma mun yi rigima, ni ma ban sani ba. Rubuta su wai su nawa ne masu saukan da suka yi? Yawa ka san sauka. Akwai masaukan da gani a wata makaranta, namiji guda ɗaya ne fa aka za ka sa shi a tsakiya, kawai tsakiya mata, shi kaɗai ne ma sauka, islamiyya ne ma fa, amma namiji shi ɗaya tal. Kuma tun lokaci ina zuwa, akwai wuraren da na sha zuwa ka ga mata wajen guda 30, sai a zo ka ga namiji uku ko huɗu. Ko ce aka yi a aure su, to wa zai aure shi wannan, ya za su yi da su? A'a, na mama namiji ko ɗaya, to kaji ma amma yi so nawa aka yi, an sha yi masu saukan nan ba maza a na islamiyyan ma, an zo wantin an zo an kuka an kuka an kuka, malam, sai ka ga maza guda uku, mata 20, su ne suka kai saukan. Su mazan duk sun tsere sun tafi filin ƙwallo. Suna fama da me? To, eh, ya tambaye ka.
Ya ce mun yana zuwa karatu da daddare, to amma shi gaskiya zai tsere saboda ɗan uwan karatun shi sun iya karatu, shi ko an zo an ce karanta bai iya ba.
To.
Dan haka shi ya zai yi yanzu, ya gudu ya daina zuwa? Na ce ka ci gaba da zuwa haka.
To.
Ce shi dai gaskiya yana jin kunya, wani lokacin da gangan yake yin fashi ya zuwa.
Eh, saboda ya san za a yi.
Ya san za a ce karanta. Shi dai abun bai mai daɗi.
To, maimakon ya ji ya ce to tun da bai mai daɗin yanzu dagiya zai sai dagi a kai ya gudu. To. Na?
Ko mun yanzu alamun da jama'a muna karatun Qur'ani da tajwid, amma da aka ce kowa ya karanta da ɗaya, wala za ka yi mamaki duk mutane sun janye.
To menene matsala? Gaban malamin ka nan an ce nan ne fa wurin rufin asirinka, sai ka je wani wuri ka karanta. Wai an zo makaranta an je tajwidi ana koyon karatun Qur'ani, kuma mafi yawanci mutane da aka suke gudu. Duk makarantar da kasanta gudun nan, in an zo za su ce su sharhi tsarin islamiyya ne bai masu ba, inda dai makaranta ce irin dada can a tafi a duhu. Amma wannan sai a zo a yi karatun, sai a ce ma karanta. To in za a yi Qur'ani da tajwidi za a zagaya a ce wannan ya karanta, wannan ya karanta, sai su ce su gaskiya abin da yasa suke gudun nan saboda za a ce su karanta. To baka karanta aka ji ba, ya za a yi a san ka iya? Shi Qur'ani bitalaqi ake samun shi, sai ka an karanta, an karanta kaji, an karanta kaji. Shi kuma mai karantawan yanzu ya ce ka karanta, shi ma ya ji karantawan nan yana ji. Nan yanzu da muka fara yin ranar abun nan ɗin nan, ko ga mutane sun karu da yawa ba? To zan ma ba zo fa surorin ƙasa ƙasa ba ne ba. To amma da ba yawa ma, ai an karanta za a ce ma wasu su karanta ne a ji. Duk da haka nan wani in ya kwashi wani abun zai ji kamar haka ya ji, ya je ta buga shi haka. To amma da za a ce karanta, to sannan ne zai karanta a gyara mai, ya karanta a gyara mai, har inda bai faɗi daidai ba za a ce duba nan, kalli harshe na, kalle ni, ka kalle ni sai ka faɗi. To sai ka ga ya iya daidai. Ba za ka iya a kaset ba, Ƙur'ani ba a iya shi a kaset, za ka dai koyi yayin da za ka koya, amma ba ka ganin mai karantawan, shi ma bai ganin ka, wani abun ba za ka faɗe shi daidai ba. Bitalakki aka samo shi, bitalakki. Saboda haka ba magana a ji kunya ba ne. To yanzu mutum yana jin kunyan koyo amma baya jin kunyan ran da kuma zai ba daidai ba. To ne fi da ka ji kunyan kana koyo, da ka ji kunyan ka ƙi koyo ka kwaɓo, wane fi? To shine matsalan. Shi addini babu ran nan muka yi magana na ana maganan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗin irin karamcin su da yadda suka san ya kamata. Aka ɗauko su a addinance ba dama, A wajen kyautatawa ma ba dama. Aka ce jikokin nan nashi suka ga wani tsoho dattijo bai iya alwala ba, sai suka tsaya suka ce ka, amma bai kamata mu ƙyale mutumin nan ba, ba mu koya mai yadda zai alwalan nan ba. Ya ce to yanzu amma ya za mu yi mutum kare shi? Zai iya yiwuwa mutum kare shi ba zai ji daɗi ba. Sai ya ce abin da za mu yi, mu mai juna kamar muna rigima, kamar muna faɗa, ko mu ce mana alƙalanci. Suka ce ca suka yi zo ya masu alƙalanci. Alƙalancin me zan maku? Muna jayayya ne ni da ɗan uwana. Ya ce ya ce ban iya alwala ba, ni kuma na ce bai iya alwala ba. Shine nike so ni in yi ka gani, shi ma ya yi ka gani, sai kai mana hukunci, kai kuma wane ne ya fi iyawa? Ya ce kai gaskiya ne ko gaskiya ne, to bismillah, to kai fara. Ya ko fara alwala daga farko har ƙarshe, ya yi alwallan nan tsaf, ya kalla, ya ƙara cewa kai kuma yi. Shi ma ya zo ya alwala irin yadda wancan ya yi tsaf. Sai ya ce ya ce yara ke da ku ce dai kuna so ku koya min alwala ni ne. Ya ce ni ba, ya ce tab, haka ake alwala, ashe ni ne ban iya ba. Ku ce kawai kuna so ku koya min yadda ake alwala, ni ne ban gane ba. To ka gani, ni nan ranar nan na yi bayani a masallacin Juma'a ne maganan wajen wasu alwala da na faɗa abu, wani sai da ya ce Allah za ka ya ce tab. Na yi maganan nan nake cewa musamman mata, ba ma mata saboda rashin ganin su, amma maza za ka tara mutane wajen guda 10 inda in ana zama a ma'aikatu suna alwala, za ka ga alwala nan mace ba, amma wa za ka bi ka ce mai dawo ka sake, ba ta yi ba. Saboda kaga dai na farko a alwala za a kalli faɗin fuska, ina ne farkonta, ina ne ƙarshenta. Wani tun daga faɗin da tsawon duk gaba ɗaya bai kai ƙarshe ba, sai wanke ta iya nan, ya wanke ta iya nan, ya faro iya nan, ya faro iya, ya tsaya iya nan, bai je ƙasa ba, nan bai zo nan tushen kunne ba, to alwala ba ta yi ba. Wani in ya zo guntsar ruwa, guntsar ruwan kawai yake haka ya zubar, ya guntsa ya zubar, ya guntsa ya zubar, ya guntsa ya zubar, ya gama, bai kurkura baki ba kwata-kwata. Saboda cewa aka yi a guntsi ruwan a buga shi cikin baki, a kurkura, a buga, ya bugo nan, ya bugo nan, kai haka ko ina, ya bugo ta nan, ya bugo ta ƙasa, ya bugo ta sama, ya bugo ta gefe, ka kurkura kenan. To yanzu ne kai aikin alwala. Sannan baka zuwa ruwa na bakinka ka ɗauko yatsanka ka ɗauka ka sa ciki kai caɓal-caɓal caɓal-caɓal kai, wannan bai cikin alwala kwata-kwata, ka karya ƙa'ida alwala. Kurkurawa ake daban, kuma maganan goge haƙora daban. Inda sadda kake so ka goge haƙoranka ne kafin ka fara alwala sai ka goge haƙoran, ko kai asuwaki, ko ma in wasu ma suka ce ba ma inda aka ce ma yatsa, to kaddara ma da yatsa. To amma wani zai sa ruwa ne ya haka, ya haka, in zai alwala ya haka, ya haka, ya haka da yatsa, ya wani haka haka haka, ba duk da gwalgwalo kawai kai. Sannan aka ce idan ka guntsi ruwan kuma ka guntsa kai haka, to wanda ya rage rabawa biyu za ka yi, ka guntsa ka kurkura ka zubar, sauran da ke cikin hannunka da shi za ka shaƙa da hannun dama kuma ka face da hannun hagu. Gobe mutane na alwala ka duba ka kuwa ka za su eh eh yawa eh zai mai to kaji ƙari ba. Sannan in zaka kurkura bakin, ya ce wajen kurkuro bakin idan ka zo za ka yi abun nan, za ka yi mai ruwan haka, za ka yi mai ba haka aka yi ka wangala. To za mu koma fi ƙiwu da wuke magana aƙida. Malam Sani, in ka zo zubar da ruwa ya kake kai?
To abin da sa zai maka bayani kashi kashi biyu.
Eh, da wani da wani sarkin wayo. Eh, in kana ina?
Ina tsakiyar jama'a haka.
In kana cikin mutane. Eh eh.
Ina ga in tsarga na gaba na ko nan zan same shi.
Eh.
Sai zuba a gaba na. Amma
Eh, ka zubar da yaya? Eh, za ka yi wayo.
Amma in ba kuwa sai zuba.
To kana kasan ka fesa shi kasan mana. In kana kasan ka sun koyar da kanka ka fesa shi kasan mana yadda aka ce a fesa. Eh, ai in kana can din ba ta kai haka kai wa mutane da shi ba. In kana kasan in kai haka ba ka iya feso shi kasuwa sai ka kai ka wangale baki. Eh, aka ce ka a wangale baki. Sannan lokacin da ka zo wanke fuskan, aka ce sai ka lura da irin halittar da Allah ya mata hanci. Idan hancinka yana da tsawo, in ka yo haka to danne shi kake, to ruwa bai taba kasan shi ba. To.
To in ka zo da yanzu da ka zo ka ɗebo ruwa, in ka zo kai haka, sai ka zo sai ka kaba kai haka a wurin, ka ɗaga wannan ɗin kai haka da shi, saboda haka kai haka, sannan ne za ka tabbatar ruwa ya taɓa shi. Haka ne ko? Idan kuma dama ba sama yake ba, haka yake ƙasa, to shi kuma in ka ta zuba ruwa, dama ya riga ya danna wurin da za a danna. To yanzu sai ka ɗago shi, shi ma ka goga ruwa daidai wurin. In ba haka ba, da ka yi haka dama shi ya riga ya danna can wurin, ka ƙara dannewa kawai. Ka gani ko? To sannan idan aka zo wajen shafar kai, sai aka ce in ka ɗauko ruwanka ka shafa ka tafi nan, za ka yi haka, ka raba haka, ka tafi haka. In ka taho ka zo ka shafi kai ka dawo, in ka je kawai za ka dawo ne. In ka dawo, to wannan ruwan ma ko baka canza wani ba, dan wasu kamar Maliki ana magana wata jididul ma'i ma, amma abin da suna tafi tabbatarwa, wannan ruwan shi kadai ya ishe ka, sai ka shafi kunne. To in ka zo shafar kunnen, wannan ciki, wannan waje, wannan na ciki, wannan na waje, babban yatsan nan. To in ka sa haka, sai ka yi masa haka. In ka taho haka, waɗannan na cikin, kaga nan ba kawai in kai haka ka gama kenan ba, wannan na cikin sai ka ɗaga su, su kuma ka yi haka da su, ka biyo wannan lankwashe-lankwashen na cikin kunnen nan. Wannan ba akwai ga wani abu nan ba? To wannan in kai haka kawai, kai haka, shi ya samu, kamar yadda ka juyo ka taho na nan baya. To wannan na cikin shi sai ka ɗaukai ka yi haka, ka goga shi ciki, ka mai haka ka cikin wannan tattare-tattaren na ciki, ka bi shi. In ko ba haka nan ba, don wancan da kai, sai ka yi sallar nan da lum'a na. To yanzu mata ya za a koya masu dan in ba wannan abin nan din ba? Domin ita mace fa mijinta bai koya mata karatu. Ko ta zo, in kaga ta yadda ya koya mata karatu, wajibul manzil aka bayar daga islamiyya, to ran nan ne za ta jira shi ko wata wajib. Kuma ci ba ta san malamin na can ba wasa, in an je can zai bata terere, bata iya wato ita ce to lalle suna da abin nan a gida, bari ta zo. Amma in ba haka nan ba, ko an fara bari za a yi. In wani abun ma zuwa ta kai tsaye kawai ka ce mata ta koya, sai ta ce an ce maka dama ita ba maguza ce da ka ɗauko ta daga gidansu, bata iya, bata iya, bata iya ba, maguza ce ita, dan me za ta tambaye ta ma wannan? In kau ka ga haka nan tana yadda ai karatun nan yanzu, to bayan an gama karatun kuma tana so a bata kuɗi. Ko ba haka nan ba, wallahi ba za ta yadda ba. Ko an fara karatun nan ba za ta, ko kana karatun tana tunaninta ita daban, karatun ake amma ita abin da take kallo kuma daban a karatun. In ko wa'azi ne ma aka yi ta yi sosai, to yau kai kake ma kanka wa'azi don a samu dama. Yanzu faran nan wani kawai kiran shi ne a waya da daddare, yana kusa da matan da ya kira shi da daddare, ya ba da ansa, ya ce ai shi gashi da na ce eh ai ya kamata iyali ya yi maganganu, ya ce a ba yana, ya ce yanzu zai zo ya ce wai da Allah wai daga yanzu ba ya riƙa kiran shi da daddaren nan saboda ya riƙa yi maganganu, dan ran da ne ya yi maganganun nan ranan nan ba ƙaramin daɗi matan nan ta ji ba da aka yabe ta. To da karatu za a yi, ba za ta so karatun nan kamar wannan magana. To amma ala ayati halin ba a haɗa mutane masu hukunci iri ɗaya. To ka dubi wannan kawai an ɗauki nan, wannan fa babin fiqihu ne ake magana, to balle babin aƙida. To amma fa kun zo mun tafi alwala mun manta da mu da muke maganan babban abun nan ba. To shine nan, anna wa qadil husni nafadha hukmahu ay hukmaha, ya ma za a yi a ce ba haka ba bayan mai tsartar da mai hukunci, mai tabbatar da abun kyau ya riga ya zartar da hukuncinsa. Falidha aqarra bidhalika al-khasman, da akarin masu jayayya suka tabbatar da wannan suma. To shine nan wannan abu nan ɗinsu. To asadud kenan. Sai ya daɗi kuma tathniyatu yadin ne bi ma'ana al-qudrati. Namba na huɗu shine anna, da aka ce anna din can tana can namba na huɗu ko, ita ce anna kaifa kenan. An ce anna to kaifa, yaya ma za a yi haka ya faru. Na biyar alwushatu jam'u washin. In an ce wushatu jam'i ne na wash, I mean washa bihi yashi, sannan wishayatan idan namma alaihi wa sa'a bihi, shine idan mutum yayi shi naman wani yayi magana, yayi hada hada, ya faɗi maganganu tsegumi dai, wanda zai ɗau magana can ya kai can, ya ɗau magana can ya kai can, shine washa, yayi tsegumi, yashi wishayatan shi kuma yin tsegumi. Al'azul, azul in an ce azul shine kathirul azli, shine mutumin da ke yawan zargi. Wancan mai yawan tsegumi, wannan mai yawan zargi, shine wannan al'azul.
Saboda haka shine can nan ba na biyar. Wal ajli ay hukmul azuli ta tada'atil arkan. Haka nan ne masu wannan, masu tsegumi, masu zargi, abun nan ɗinsu kawai ya koma suka faɗi kunya, suka ji kunya dan sun faɗi ma a rigingine. Mutumin da aka yi kokowa da shi aka kada shi rigingine, ai kai ya kai kai. Na shida, ai na abun nan ba, na bakwai, asulwan. Wannan da aka yi maganan su asulwan, menene asulwan? Ay masdaru sala yaslu shay wa anhu wa shine nasiyahu, shine ya zama ya ka mutum ya manta da abu. To shine na aka ce bi fasadi hukmil hajri wasulwani, hukuncin kaurace ma abu, kin yin abu da mantawa da abu. Bayan nan sai nan ba na takwas shine lidani. To lidanin nan iri ɗaya kenan, yan uwan juna. Ay tathniyatu lidatun ay ka'idatin wa hiya turab, asalin shine ƙasa, amma dai abin da ake nufi ay al-musawi, abin da yake daidai da daidai, wannan da wannan sun yi daidai. Ya fito ko? To waɗannan su ne baitocin kashi na ɗaya. Sun ma an kwana ma? To sun tsaya tsaya nan, sun ƙare, sai hadda. Na? Insha Allah. To a tsaya nan, wataƙila muƙaddiman da na yi ta cinye lokacin da abin nan ɗin, bayan ƙaddarar Allahu lal baqa, sati mai zuwa sai mu ɗora daga inda aka tsaya, tashi na 10. Na'am. Ka dage a daure, a ta yi da kai, a ta yi da kai, har aje a ji menene manufan abin da ake. Kada mutum ya tsere tun daga yau ya ce shi baya ganewa. Ko baka ganewa ka riƙa zuwa makaranta, ko ba nan ba ne ma, duk inda zaka je ka riƙa zuwa. Saboda hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan wanda suke zuwa majalisul ilmi. Zuwa majalisul ilmi yana da matuƙar muhimmanci, saboda mutum ko ba komai zai samu adda, zai samu abun nan. Kuma Imam Muslim ya fitar da hadisi cewa ma kharaja ar-rajulu min baitihi yatlabu ilman illa sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Babu wani mutum da zai fito daga gidansa, namiji ne ko mace, saboda neman ilimi, face ta dalilin wannan Allah ya hore mai hanyar shiga aljanna. Don ka samu hanyar shiga aljanna, ina ruwanka kuma, mi karasa kuma bayan nan? Sannan kuma muka yi magana cewa an zo ana cewa ko wasu mala'iku da ake ce masu asayyahun, waɗanda yawo suke yi suna bin majalisul ilmi. Duk inda suka je suka tarar da ana maganar ilimi, kawai sai su zaman su a wurin. To shine aka ce wata rana sun je suka zauna wata majalisa, sai ga mutane abin nan, aka aika da ɗan sako ya gaya ma Allah. Bayan Allah ya shafi kowa sanin abin da ake, sai Allah ya ce ya gafarta musu. Aka ce to akwai wani shi ya zo zai wuce ne kawai sai ya tsaya kallo. Shi zai wuce ne ya ga an taru, ya zo mi ake wurin nan, ya zo ya zauna kawai yana kallo, ya ga ana kallo, ashe magana ilimi ake. Suka ce to ai shi wannan bawan zowa ya zai kallo ya tsaya yi, bai zo ba, bai ma jika, ya zo zai wuce ne ya tsaya kallo. Sai Allah ya ce shi ma na gafarta mashi. Tun da ya tsaya kallon ma mutanen kirki, ya kamata mutanen kirkin nan dalilin wannan ya amfana da su. To mi ka rasa kenan nan? To da haka ba ƙaramin mahimmancin abin nan ba ne, yana da gayatu ahammiya. Sannan dama da aka yi maganan cewa mashtama qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhumul malaika wa nazalat alaihimus sakina wa dhakarahumullahu fi man indahu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Babu wasu mutane da za su taru a wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah tabaraka wa ta'ala, suna koyon ilimi, suna tattaunawa tsakaninsu, suna karanta littafin Allah, suna koyon ilimi, face mala'iku sun kewaye su. Sannan bayan haka nan natsuwa ta sauka zuwa gare su, sannan kuma Allah ya ambace su a wurin mutanen da ke wurinsa bayan Allah na kirki. Masu Rawdatul Uqala cewa yayi babu wani wuri da mutum zai zauna ya samu wata daraja wanda tafi kowace daraja yana ƙarƙashin inuwan mala'iku yana samun wannan matsayi kamar makaranta. To kuma da kuma karanta cikin wancan littafin Kaifa Tudiru Umrakal Intaji, to idan mutum ya fito daga ya zo makaranta, yana nan aka fara karatu da shi, aka gama, aka kulle, to ya za a rubuta mai ladan kamar yayi hajji da umra shi ma. To me kake nema? Yanzu ga matsaloli da kuɗin ka ma baka je hajji ma baka je umran ma, wani kuma ba ma kuɗin bai taba zuwa ba kuma. To ka gani, muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo yadda za a yi. To in dai baka samu wancan ba, ga wanda zaka samu kai ta yi kullum, kai ta yi ko da yaushe, ka haɗa wancan ka samu wannan ladan ba ƙarama ba ce. Mutum ba zai gane cewa ya bar wasu abubuwa ba wanda da ya sani da ya yi su, Saboda girman su, sai ranar da ya shiga kabari ya ga yadda ake biyan masu shi wanda suka yi, ranar ne mutum zai nadamar da bata da amfani. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin, ya dhal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum. اللهم ربنا آتنا في الدنيا، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جزاكم الله خيرا.